Magana ga mai girma gwamnan jihar Kano domin isar da saƙon ta'aziyyarsa. Sai saƙon ta'aziyya daga bakin mai girma gwamna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Masu girma iyayenmu, malamai, musamman shugaba Sheikh Ibrahim Khalil da sauran iyaye da 'yan uwa da abokan waɗannan 'ya'ya namu, sai kuma manyan baƙinmu na yau wanda suka wakilci mai girma gwamnan jihar Benue, wanda ya so ya zo wannan gurin, to amma kamar yadda shugaban tawaga advisor ya magana, Alhaji Muhammad Baba, an yi shawara a turo su saboda su ma 'yan asalin jihar Kano ne wanda aka haife su, aka tashi, suka tashi, suka girma, suke kasuwancinsu, har ma Allah ya sa wasu su suka samu mukamai a cikin gwamnatin jihar Benue. Ya sa ya shawara cewa su zo kafin ya samu, kuma in Allah ya yarda an kwana biyu shi ma zai zo wannan guri. Masu girma shugabannin wannan tawaga, gonan da kuke gani ta ɓangaren gwamnati dai, sakataren gwamnati ne da kwamishinoni da masu ba gwamna shawara da sauran jami'an gwamnati wanda suka rako mu wannan guri. Waɗannan, kamar yadda na faɗa, iyaye ne, musamman shi Sheikh Ibrahim Khalil, wanda yake shi ma tun da aka yi wannan abu jiya muke tare, muna ta yanda za a yi a tafi a je a binne waɗannan bayi. Sauran mutane da kuke gani ‘yan uwansu ne matasa da abokansu da yayi da ƙanne, mazansu da matansu. Waɗannan bayin Allah yara, kamar yadda aka yi bayani, sun tafi wannan jiha a ƙoƙarinsu na dogaro da kansu, na riƙe kansu da kansu. Mutane ne waɗanda Allah ya ɗora wa neman na kansu. Matasa ne amma masu kishin kansu, wanda babu inda ba sa shiga suna sana'o'in, suna kasuwanci. Wannan ibtila'i da ya same mu, suka je jihar Benue a cikin Makurdi, aka samu waɗannan tsinannu waɗanda Allah ya tsinewa albarka. Sun yi sallan magaribansu, sun yi isha, sun tsaya su sa shayi a cikinsu, waɗannan tsinannun mutane suka afka musu. To babu shakka A maimakon iyayensu da suke wannan guri, a maimakon 'yan uwa da abokan arziki, ni a matsayina na gwamnan jihar Kano, mun yi Allah wadai da waɗannan mutane, kuma mun yi Allah wadai da irin rashin imanin da suka nuna. Amma kullum muna la'akari da irin tarbiyyarmu da irin imaninmu. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi mu musulmai waɗanda suke sun yadda sun yi imani sun mutu a yi. Mun yadda kulle nafsin zalikatul maut, kamar yadda Allah ya faɗa. Kowane mai rai lokaci kawai yake zuwa, mamaci ne. Waɗannan ‘ya'ya namu Allah ya rubuta wa'adinsu ya yi. Muna addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu da rahamarsa. Allah ya sa cewa aljannatul firdausu ce makomarsu ta ƙarshe. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu gode muku ƙwarai saboda damuwar da kuke da ita, kamar yadda shugaban tawagar ya faɗa, tun da aka yi abin da su da shi kansa gwamnan na Benue ba su zauna ba. Kuma na yi magana ya fi sau 5 a jiya. Bayan ma na aje waya, ya ƙara kira lokacin kuma muna magana da malam, sai ya nemi SSG, aka ba shi namba, da kansa ya bugo wa SSG, yana kuka, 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 ina SSG, kuka yake yi a waya. Sai da aka taho aka dawo aka ba mu waya muka sake magana. Wannan yana nuna muku cewa dukkan shugabanni sun damu akan wannan abu. Kuma banda wannan, muna godewa su kansu jami'an tsaro, musamman shugabanninsu da suke Abuja. Tun da aka yi wannan abin, kamar yadda kuka ji, National Security Advisor, wato mai bawa shugaban ƙasa shawarwari kan harkar tsaro, bai yi bacci ba, Alhaji Nuhu Ribadu. Tun shekaran jiya ake abin nan da daddare, har jiya da safe, har jiya lokacin da muka dira a babban masallacin Juma'a na Abuja, yana can da sauran dakarun tsaron Najeriya ana jiranmu. Shi ya turo jirgi aka kwashe mu da wasu daga wakilan wannan wato family ɗin da aka samu wannan. Haka muka je muka yi musu jana'iza, muka tafi gaba ɗaya a cikin daren nan muka kai su masaukinsu na dindindin. Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su. Duk wanda ya ba da gudunmawa a kan wannan, muna addu'a Allah Ubangiji ya saka miki da alheri. Ina ƙara kira ga 'yan uwanmu matasa da 'ya'yanmu da jikokinmu a ƙara haƙuri. Wannan ibtila'i da ya same mu, kamar yadda kuka ji, muna nan muna yin duk abin da za mu yi sai mun ƙwato musu haƙƙinsu. Musamman maganar diyyan nan da ake magana. Diya dole ce, ta zama dole a biya diya na waɗannan mutane. Kuma gwamnatin jihar Benue ta yi alkawari za a yi wannan. Hukunta waɗannan da suka yi wannan ta'addanci ya zama wajibi. Kuma kuna ji da har an kama mutane 5, kuma ana nan an shiga lungu da saƙo sai an samo sauran. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, ba za mu bar wannan abin ya tafi ba tare da an hukunta su ba.
Ko a jiya sai da muka yi magana na diya da kuma hukunta waɗannan mutane. So da haka muna gode muku, muna kira gare ku a ƙara haƙuri. An san al'ummar jihar Kano da ladabi da biyayya da bin umarni. So da haka kullum muna kira kada mu ɗau doka a hannunmu, mu haƙura mu tabbatar cewa hukumomin da ya kamata su yi. Kuma alhamdulillahi rabbil alamin, yadda muka ga matasan nan muka yadda da cewa ku masu tarbiyya ne, muna gode muku, muna yi muku addu'a Allah ya ƙara taimakon ku. Kuma muna ƙara tabbatar muku duk abin da za mu yi, mu tabbatar in Allah da wannan haƙuna an same su za mu yi su. Wannan baƙi da aka turo tun daga Benue da kuma waɗanda suka zo tun daga Abuja, muna gode muku. Kuma a wannan gwamna da kuma shi kansa mai ba shugaban ƙasa shawara harkar tsaro, mun gode ƙwarai da gaske. Muna amfani da wannan dama mu ƙara wa iyaye, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa sun huta. Kabarurrukansu guda biyu mun sa a rubuta suna, yadda in an zama zaman makoki za mu kwashe ku gaba ɗaya ta shugabancin Sheikh Ibrahim Khalil, za mu je ku yi musu addu'a insha Allah. Daga wannan guri Sheikh Ibrahim Khalil zai wuce mana gaba, za mu je ɗaya gurin domin can ma a yi addu'a ga 'yan uwa da abokan arziki. Allah ya ba mu haƙuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Banda wannan, ina so na sanar da iyaye, in Allah da gwamnati za ta zauna, za mu duba hanyoyi da za mu taimake ku baki ɗaya. Idan suna da aure da 'ya'ya, za mu zauna mu fito da tsarin da za mu yi domin mu ci gaba da tallafa wa iyalinsu, kuma iyaye da kuka yi rashi mu ci gaba da tallafa muku. Wassalamu alaikum.
Alhamdulillah, jawabin ta'aziyya ke.